Muhammadu Buhari, his son.
A duniyar siyasa, kasuwanci da sarauta, akwai wasu sunaye da ke da matuƙar muhimmanci. Yusuf Buhari na ɗaya daga cikin wayannan sunayen, ɗan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma uwar gidansa Aisha Buhari. Shi ne kaɗai ɗa namiji da suka haifa wanda yake a raye a yanzu, kuma shi ne magajin Muhammadu Buhari.
Ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana.
Haihuwa da asali. An haifi Yusuf Buhari a ranar 23 ga watan Afrilu na 1992 a Daura, jihar Katsina, Najeriya. Shi ne ɗa kaɗai namiji da ya rage ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya mulki Najeriya a matsayin shugaban soja daga 1984 zuwa 1985. Sannan ya dawo mulkin dimokuraɗiyya daga 2015 zuwa 2023. Sunan mahaifiyar Yusuf Aisha Buhari, kamar yadda kuka sani, tana ɗaya daga cikin fitattun mata a Najeriya. Yusuf na da ƙanne huɗu daga mahaifiyarsa Aisha masu suna Zahra Buhari, Halima Buhari, Fatima Buhari da kuma Hadiza Buhari. Bacin nan kuma yana da 'yan uwa daga matar farko ta mahaifinsa mai suna Safinatu Yusuf, wacce ta rasu a shekara ta 2006. Ɗayan ɗan uwansa namiji mai suna Musa, wanda Safinatu ta haifa, ya rasu tun yana ɗan ƙarami, wanda hakan ya sa Yusuf ya kasance ɗa kaɗai da ya rage ga Muhammadu Buhari. Gado da tarihin iyali. Iyalan Buhari na da dogon tarihi na shugabanci da hidimar ƙasa. Mahaifinsa Muhammadu Buhari ya shahara wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tsari mai tsauri na shugabanci. Duk da wannan babban gado, Yusuf ya zaɓi hanyar kansa ta ci gaba, ilimi da kuma kasuwanci. Wannan dogon tarihin ya ba shi tushe mai ƙarfi, amma hakan bai hana shi kare sirrinsa da rayuwa mai natsuwa ba.
I wish to sincerely extend our deepest gratitude to Mr. President.
Ilimin Yusuf Buhari. Bayan ya kammala makarantar firamare da sakandare a Najeriya, Yusuf ya tafi ƙasashen waje don ci gaba da karatu. Ya halarci Jami'ar Surrey da ke a Birtaniya, inda ya samu digiri a fannin gudanar da kasuwanci, wato Business Management. Bayan haka kuma ya samu diploma a fannin gudanar da kuɗi, wato Financial Management, wanda ya ƙara masa ƙwarewa a harkokin kuɗi da kuma dabarun zuba jari. Wannan haɗin gwiwar ilimi ya ba shi ƙwarewa ta musamman a fannin kasuwanci da shugabanci. Harkokin kasuwanci da ayyukan jama'a. Bayan dawowarsa Najeriya, Yusuf ya shiga harkokin kasuwanci daban-daban. Ko da yake bai bayyana cikakkun bayanai a kansu ba, amma an san da cewa yana da hannu a fannonin kasuwanci masu muhimmanci da ke da tasiri da ci gaban kuma tattalin arzikin Najeriya. Salon kasuwancinsa yana da sauƙi. Shi mai dogara ne da dabaru, yana kaucewa hasken watsa labarai, amma kuma yana samun sakamako mai ma'ana a bayan fage. A watan Disamba na 2021 an naɗa Yusuf Buhari a matsayin mai unguwa a Daura, jihar Katsina, inda ya zama Talban Daura. Wannan babban matsayi ne da sarkin Daura ya bashi, wanda ke nuna girman girmansa a cikin al'umma. A matsayin Talban Daura, Yusuf na da alhakin sa idon ci gaban al'ummar Daura, shirya ayyukan ci gaba da kuma kare jin daɗin jama'a. Wannan naɗin ya nuna cewa Yusuf ya fara taka rawa a fannin jagoranci a matakin al'umma da ƙasa gabaki ɗaya. Cikin gidan Yusuf Buhari, iyali da kuma sirrin rayuwarsa. A shekara ta 2021, Yusuf ya auri Zahra Buhari, 'yar sarkin Bichi mai suna Alhaji Nasiru Ado Bayero daga jihar Kano. Zahra Bayero ƙwararriyar architect ce mai zane da gini. Kuma wannan aure ya haɗa manyan iyalai biyu, iyalan Buhari da kuma iyalan Bayero. Auren ya ja hankalin jama'a gabaki ɗaya a cikin ƙasar Najeriya, inda shahararrun mutane daga siyasa da sarauta suka halarci bikin. Wannan haɗin gwiwa na nuna ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar siyasa da gargajiya a arewacin Najeriya. Yusuf Buhari na ƙaunar zaman lafiya da kuma kauce kafofin watsa labarai, ba kamar sauran yaran 'yan siyasa da muka sani ba a Najeriya. Duk da kasancewarsa ɗan shugaban ƙasa, yana rayuwa cikin natsuwa da kuma sirri sosai. Wannan yana ba shi damar mai da hankali kan kasuwanci da kuma aikin ci gaban kansa.
And the befitting military burial given to our late father.
Net worth, wato tattalin arzikin Yusuf Buhari a shekara ta 2025. An kiyasta cewa Yusuf Buhari yana da babban arziki, shi mai kuɗi ne babba. Ko da ke shi yana son sirri sosai, bai cika son nuna kansa ba, kuma bai taɓa bayyana kaddarorinsa a bainar jama'a ba sabili da sirrinsa. Yawancin dukiyarsa tana fitowa ne daga harkokin kasuwanci da kuma zuba jari. Arzikinsa yana wakiltar nasara da ya samu ta hanyar ilimi, aiki tukuru da kuma dama da ya samu da cewa iyalinsa masu arziki ne sosai. A shekarar ta 2025, Yusuf Buhari yana da shekara 33 kacal. Duk da ƙananan shekarunsa, ya riga ya kafa suna a fannoni biyu, kasuwanci da kuma shugabancin al'umma. A yanzu dai Yusuf Buhari yana gabar matakin da zai iya faɗaɗa tasirinsa fiye da yadda yake a yanzu. Rayuwarsa da abubuwan da ya cimma sun sanya shi ya zama ɗaya daga cikin matasan da za a riƙa lura da su a Najeriya da kuma ake ji da su a Najeriya gabaki ɗaya. Tabbas rayuwar Yusuf Buhari tana da darussa da dama, daga gado mai ƙarfi zuwa zaman kansa, ga kuma ilimi, kasuwanci da ayyukan al'umma. A matsayin ɗan shugaban ƙasa, ɗan kasuwa da kuma mai mulki a gida, Yusuf Buhari yana jan hankali wajen kafa nasara da tasirinsa a Najeriya. Idan kun ji daɗin wannan shirin namu, ku taimaka ku tura shi ga abokanku da kuma dangi.
Idan kuma kuna so ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu faɗakarwa da ilmantarwa irin wannan, kar ku manta ku danna wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.